الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 14 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 shekara ta 2004 miladiya. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun shiga cikin babu fadlil bukai. Mun karanta ayoyi guda biyun da malam ya bubuɗi da su, mun karanta hadisin farko, sannan ko mun karanta hadisi na biyu. Anan muka tsaya ko? Za mu tashi akan hadisin Abu Huraira, wanda shine hadisi na uku a cikin babin. Wannan kuma shine darasin mu na 63. Malam ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la yalidu an-nara rajulun baka min khashyati Allah حتى يعود اللبن في الضرع، ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yalidu an-nara rajulun baka min khashyatillah. Ba zai shiga wuta ba dukkan mutumin da yayi kuka saboda tsoron Allah, hatta ya'uda al-labanu fi ad-dar, har sai nono ya koma cikin hantsa. Kun fahimci maganar? Yayin da ka tatso nono daga cikin hantsar dabba, idan aka ce ka mayar da shi, za ka iya mayar da shi? To kamar yadda ba yadda za a yi nonon nan ya koma cikin hantsar da aka tatso, to babu yadda za a yi mutumin da ya yi kuka saboda Allah sannan ya zo shiga wuta, ba zai yi ba. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alakanta yiwuwar shiga wuta ga wanda ya yi kuka saboda Allah da yiwuwar komawar nono cikin hantsa. Idan wancan ya yi to wannan zai yi, idan wancan ba zai yi to wannan ma ba zai yi ba. Shine la yalidu an-nara rajulun baka min khashyati Allah hatta ya'uda al-labanu fi ad-dar, wa la yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam. Haka kuma kura wajen yaƙi fi sabilillah ba yadda za a yi ta haɗu da hayakin wutar jahannama ta tare da mutum. Ma'ana dukkan mutumin da ya je yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, wannan kura da ta turnike a fagen fama ba yadda za a yi Ubangiji ya haɗa masa ita da hayakin wutar jahannama. In dai wannan kurar ta zo ta kori hayakin wutar jahannama. Abinda wannan ke nuna wa falalar jihadi fi sabilillah, falalar mutum ya yi amfani da dukiyarsa da ƙarfin jikinsa don yaɗa kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dukkan abin da mutum zai ci karo da shi na rashin jin daɗi da rashin rai ko rashin dukiya ko wahala, wannan shine zai zama sababi na ɗaukakar matsayinsa cikin aljanna. A taƙaice dai mahallu shahid cikin wannan hadisi, la yajidu nara rajulun baka min khashyatillah, tunda ana magana ne akan babu fadlil bukai. Wannan hadisi babu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma ya ce hadisi ne hasanun sahih. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: sab'atun yuzilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, imamun adil, wa shabun nasha'a fi ibadati Allah ta'ala, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillah اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. وعنه الضمير يعود إلى أبي هريرة. An karɓo ne daga shi Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sab'atun yuzilluhum Allah yawma la Dhilluh. Ma'anar sab'atun ay sab'atu rijalin, akwai mazaje guda bakwai ko nau'ikan mutane guda bakwai, yuzilluhum Allah, Ubangiji zai musu inuwa, fi zillihi, ƙarƙashin inuwarsa, yawma la zilla illa zilluh, ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Na farko, imamun adil, shugaba mai adalci. Dukkan shugaban da yake kwatanta adalci a tsakankanin jama'a, Ubangiji subhanahu wataala zai masa inuwa rana da babu inuwa sai inuwar Allah. Adalci kuma shine sanya kowane irin abu inda ya dace. To wannan shine alamar shugaba mai adalci, ya sanya kowane irin abu inda ya dace. In zai baka matsayi, zai baka dan ka cancanta, ba dan kusancin ka da shi ba. In zai hana ka, zai hana ka dan baka cancanta ba, ba dan nesantar ka da shi ba. Kasancewar kai dan uwansa ne, wa ko kani, ko gari ɗaya, ko jam'iyyar siyasa ɗaya, baya da tasiri wajen baka matsayi. Kasancewar ka kai ba dan uwansa ba ne, ba jam'iyyar siyasar ku ba ɗaya, ba garin ku ɗaya ba, baya da tasiri wajen ya hana ka matsayi. Kawai abin da yake kallo cancantar ka. To wannan shine abin da yau shugabanni suka rasa, musamman kuma a Najeriyance. Dukkan wanda ya yi zubin gwamnati zai zubi ne akan su wane ne suka taya shi yaƙin neman zaɓe. Ina ba ta an fahimta. Kaga galibi ba magana cancanta ake ba. Yanzu da aka ce ga wani tsohon kwamishina na wata gwamnati da ta wuce baya ya cancanta a bashi aiki, babu yadda za a yi gwamnati ta iya naɗa shi don cewa za a yi ɗan adawa ne. Ina fata an fahimta. To kuma shi aikin nan amana ce ta jama'a. Ma'aikatar aikin gona, ma'aikatar ilimi, ma'aikatar yaɗa labarai, ma'aikatar ƙananan hukumomi, kowace ma'aikata amana ce ta jama'a, tunda ta shafi jihar gaba ɗaya, ta shafi jama'a gaba ɗaya. To abin da ya kamata kowane gwamna ya fahimta, wato ba aikin gidansa ba ne. Dan a aikin gidanka ne kake gayyatar wanda kaga dama, ka ki gayyatar wanda kaga dama. Amma aikin jama'a dole ka gayyaci wanda baka so. Gashi baka son shi amma ya cancanta zai yi. Kawai abin da kake so ka samu tabbaci, shin zai maka zagon ƙasa ko ba zai maka ba? Idan ya cancanta kuma kana da tabbas zai maka zagon ƙasa, kaga baya da amfani ka sashi. Ba da rashin cancanta ba ne ka ƙyale shi sai dan me? Zagon ƙasa. Ba dan kasancewar ba jam'iyyar siyasar ku ɗaya ba ka kisa shi, sai dan kare maka zagon ƙasa, kare lalata harkar gwamnati. Idan ko kana da tabbas mutum ne mai amana, ya san abin da yake, yana kare profession ɗin shi, ba zai so a yi abin kunya ba akan abin da yake kwas ɗin shi ne, ya san za a zargi kwas ɗinsa, me amfanin karatunsa, lalle zai tsaya tsare amana. To a nan gurin ko da ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ko da ba garin ku ɗaya ba, ko da kai da shi wato akwai sa'insa ta mutum da mutum, wannan kare yayi tasiri wajen bashi mukami, zaka ɗauko mutum ka kawo. To wannan shine shugaba mai adalci. Kowane irin shugaba. Na yi misali da gwamna, to haka abin ya shafi shugaban karamar hukuma, haka abin ya shafi dukkan shugaban wata ma'aikata. Zai bayar da assignment ga waɗansu ma'aikata na ƙasa, waɗansu junior officers, dole ga suwaye suka cancanta, ba wai suwaye suke kusa da shi suke masa fadanci, idan ya zo su kwabe takalmi su shiga ofis zai barka da zuwa, suna masa munafunci, ba ruwan shi da waɗannan. Suwaye suke aiki gaga fi sabilillahi dan cicciɓo al'umma kai sama. To wannan shine shugaba mai adalci. To wannan yana cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Na biyu, wa shabun nasha fi ibadatillahi ta'ala. Shab matashi wanda ya tashi wajen bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sawa'un mace ne ko namiji. Na uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Abinda ake nufi da zuciyarsa take rataye da masallaci, yakan yi ƙoƙarin raya masallaci da duk abin da ake raya masallaci da shi. Daga cikin ababen da ake raya masallaci da su akwai sallah ta farilla guda biyar a yini. Wannan wajibi ce bisa ga zance mafi inganci. Da haka yakan yi iyakacin kokarinsa in ba yana da uzuri ba, lalle baya yin sallar nan sai a masallaci. Sannan daga cikin abin da ake raya masallaci da shi akwai darasi na addinin musulunci, kamar irin karatu da muke yanzu ko shi ko waninsa, karatun Qur'ani, karatun hadisi, karatun fiqihu. To yakan yi ƙoƙarin raya masallaci wajen halartar darussa a masallaci. Kaga rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Daga cikin abin da ake raya masallaci da shi akwai mutum ya zauna ya yi karatun Alqur'ani a cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, inda za a ba ku labarin cewa duk wanda ya sammako cikin ku ya je bayan garin Madina daidai wuri kaza zai samu tamatar raƙumi guda biyu ko guda uku, ko wace da ciki ko juna biyu, yaya za ku rigenge ne tafiya ko ba za ku yi ba? Suka ce a guje kuwa, a su kwana kuwa. Ya buga musu misali da raƙumi tun da shine abin hawa mafi daraja a wancan lokaci.
In yanzu ne kila da wani abin za a buga misali ba raƙumi ba, wani abu dai mai tsada a cikin, ai mai kima a cikin zuciyar wanda ake wa magana, kowa zai ce lalle za mu je. Sai manzon Allah ya ce mutum ya yi sammako ya je masallaci ya koyi aya ɗaya ta fi masa ya sammako don ya je ya samo raƙumi ɗaya. Ya yi sammako ya koyi aya biyu ko uku shi ya fi masa alkhairi sama da ya je ya sammako don ya samu raƙumi biyu ko raƙumi uku. Ashe sai wannan ya nuna yin sammako a je masallaci a yi karatun alkur'ani, kaga wannan abin da ake raya masallaci da shi. Haka zikirin Allah, tunda ya tabbata cikin hadisi duk wanda aka yi sallar farilla da shi kuma ya zauna a cikin masallaci yana zikirin Allah bai tashi ba har sai da rana ta huɗu, yayi sallar nafila raka'a biyu sannan ya tafi gida, manzo Allah sai an gafarta mishi. Ai kaga wannan ana raya masallaci da shi. To dai wannan shine rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wanda duk wani abin alkhairi da aka sunnanta yin sa ko aka wajabta shi ko aka mustahabbantar da yinsa cikin masallaci yana ƙoƙarin ya ga yayi shi. To wannan ma yana cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu da suka so juna fillahi cikin bin Allah, ay fi ta'atillahi wa fil imani billahi wa fil jihadi fi sabilillahi wa fi nusrati dinillahi. Duk wannan zai ɗauki ma'anar fillahi. Sun so juna wajen yi wa Allah da'a, wajen ɗaukaka kalmar Allah, wajen yaɗa addinin musulunci. Alaƙa da ta haɗa su da juna ita ce wannan alaƙa ta addini. Sai suka so juna saboda wannan alaƙa, dan suna haɗuwa masallaci suna sallah tare, dan suna haɗuwa wurin darasi ɗaya, dan suna cikin kwamiti ɗaya da suke fita wa'azin maguzawa, dan suna fita cikin wani kwamiti ɗaya da suke kai ziyara ga marasa lafiya a asibiti ko gidan prison dan su yaɗa addinin musulunci. Wannan sai ta sa suka so juna, son da yafi waɗanda suke baiwa junansu wani abin duniya. To irin wannan mutanen da suka yi so dan Allah, su ma suna cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Allah ta'ala. Kaga ita ma so dan Allah yanzu wani abu ne da ya karanci a duniya. Galibi yanzu mutane suna son wanda ya ba su ne, su ki wanda ya hana su. To wannan kuma siffar munafikai ce, fa in utu minha aradu wa in lam yu'tu minha idza hum yaskhatun. Idan an ba su sai su ce ka ai wani mutumin kirki ne, ai ba dama. Idan an hana su sai su yi fushi, su yi ta tsina mutum suna zagin sa, ko min bin Allah sa, ko min riko da sunnar Manzon Allah sa. Kaga wannan ya zama shirme kenan. Ba a san mummuni ya zanto wannan ita ce mahangarsa a addini. Mummuni mahangarsa wa yake bin Allah, wa yake bin manzon Allah. Ko mun yadda kake masa wata gawartacce kyauta, in dai kana saba Allah, shi babu yadda za ya bi kimar ka a zuci. Zai gode ma kyautar, tunda manzon Allah ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Wanda baya wa mutane godiya ba zai gode wa Allah ba. In ka masa kyauta zai gode, Allah saka maka da alkhairi. Wannan addu'a ce ta gari, jazakallahu khairan. Amma kuma wannan ba shi ke nuna soyayyar ka ta ginu a cikin zuciyarsa bayan kana saba Allah. Ina ganin ya kamata mu kalli wannan sosai da sosai, dan ya kasance mun gina alaƙoƙi mu kan bin Allah. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, in sun haɗu sun haɗu ne wajen bin Allah, in sun rabu sun rabu ne akan bin Allah. Abin nufi wannan ya tafi wani aikin, wancan ya tafi wani aikin, kafin a jima wani aikin ya sake haɗa su. In sun rabu raba aiki suka yi, wancan ya tafi masallaci, wancan ya tafi asibiti, wancan ya tafi ƙauye, wancan ya tafi birni, wancan yana kaza, wancan yana kaza. Haka haka in sun zo kuma sun haɗu, kuma sun haɗu kan bin Allah. Wannan wato nau'i na, wato aji na nawa kenan, nau'i na huɗu kenan ko? Ga dai imamun adil, ga shabun na shafi ibadatu rabbih, ga rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ga rajulan tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. To na biyar, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal. Kai dai ka duba sosai. Wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, da mutumin da mace ma'abuciyar matsayi shine mansib, matsayi, wa jamalin da kuma kyau, wato da'atu ta kiraye shi, ta bayar da kanta gare shi dan ya aikata fasikanci da ita, dan ya zina da ita. To kaga wannan an sai wanda yake da wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa. Mace ta hada ababe guda biyu, kyau da matsayi. Dan mace ko ba ta da kyau in tana da matsayi za ta ja hankalin mutum. Haka kuma mace in tana da kyau ko da ba ta da matsayi za ta ja hankalin mutum, ballantana abu guda biyu suka haɗu. Domin wato ita mai kyau matsayin sai kara mata kyau, tunda yanayin abincinta da yanayin suturanta da yanayin wurin kwananta duk sai ya kara mata abubuwa da dama da ɗan namiji ke so a jikin mace. Kaga ga kyan ga kuma ababai da take yi na waje wanda za su kara mata kyau saboda matsayinta na dukiya ko na makami da sauransu. Ina fata an fahimta.
To mace mai irin wannan matsayi ta nemi mutum ya yi aikin fasikanci da ita. Fa qala inni akhafu Allah, ya ce da ita ni ina jin tsoron Allah, wato yaki. Na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Da mutumin da zai bayar da sadaka amma sai ya ɓoye sadaka, ma'ana ya ɓoye bai bayar da sadaka a fili a gaban jama'a ba. Hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har ya zanto hagun ɗinsa bai, hannunsa na hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba. Wato wannan kaiwa matuƙa wajen ɓoye aikin alkhairi kenan. Domin yaya za a yi ka bayar da abu da hannun dama hannun hagu bai sani ba? Ai wani lokacin ma sai hannun hagun ya cicciko abin ya tallafa na dama ka bayar. Amma abin da ake nufi da wannan, mutum ya bayar da sadaka ta yadda mafi kusancin mutane zuwa gare ka ma ba zai sani ba. Waye mafi kusancin mutane? Kamar matarka ko wani abokinka wanda aka san ka da shi, ka bayar da sadakar da shi kanshi bai sani ba. To ballantana kuma wani bare na nesa, ko wani makwabcinka da ga gida ga gida bai ma san kayi ba, to ballantana kuma wani bare na nesa. To kaga wannan abin da yake nuna wa shine ikhlasi, yin abu don Allah. Mutum bai yi dan mutane su gani su yabe shi ba. Duk wanda yake ɓoye sadaka to wannan yana yi ne don Allah. Amma duk wanda yake bayyana ta to sai in yayi da gaske ne zai iya tsira daga sharrin shaitan. Da wuya shaitan bai ƙawata maka riya ba. To kuma yin riya wajen ciyarwa abin da yake rushe ita ciyarwar. Ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Ubangiji ya ce kar ku rushe sadakar da kuke yi bil manni wal adha, ta hanyar gorantawa mutum, ba ni ne maka kaza ba bayan na baka kaza, ko kai da shi ko ka faɗa sauran mutane, ai wannan ni ne masa kaza. Ma'ana kana so ka kidaya ababen da kai masa ga mutane dan su sani. To wannan abin da ke rushe sadaka. Wal adha, haka cutarwa, ta yadda sai ka wulaƙanta mutum kafin ka bashi, sai ka tursasa shi kafin ka bashi. Yana daga cikin amfanin alkhairi a yi gaggawar yinsa lokacin da aka tana shi, dai idan kai jinkiri sai shaidan ya ƙawata maka bari ko ya tsoratar da kai talauci sai ka kasa yi. Amma da kayi tunanin yi sai ka maza kai. To abin da ya fi shi muhimmanci kuma ɓoye shi, wato at-ta'jilu bil khair, gaggauta alkhairi shi kansa alkhairi ne. Sannan kuma satruhu khairun akhar, ɓoye alkhairi din kuma shi kuma wani alkhairin ne na daban. To da haka kar ku bata sadakokinku ta hanyar gorantawa ko kuma wato cutaswa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar mutumin da yake ciyar da dukiyarsa dan ya nuna wa mutane na ciyarwa, ya sa mutane su yi layi yana raba musu kuɗi, ko ya sa mutane su yi layi ana babba su kayan abinci mudu mudu ko kwano kwano ko kwano biyu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wato kamar baya imani da Allah kenan, baya imani da ranar ƙarshe. Fa masaluhu kamathali safwan alaihi turab, misalin wannan sadakar kamar misalin kamfa ce ta dutse, alaihi turabun sai aka zuba ƙasa a kai ya rufe kamfar dutse din. Da aka yayyafi, kaga yayyafi bai kai kawar da ita ba, sai wani je ya shuka a kai. Da ya je ya shuka a kai fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama mamako, me zai faru? Sai kwashe wannan ƙasar. Fa asabahu wabilun kenan, ruwan sama ya samu wajen mamakon ruwan sama, fa tarakahu salda, sai bar kamfar dutsen kamar yadda take, kamar dawa ba zuba kasa a kai ba. To haka misalin wanda ya sadaka ya nuna mutane, shi ma tsammanin sa yayi sadaka, yana ganin yayi shuka ko, sai ran tashin kiyama sai ga babu komai. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah tsare mu. To malamai sun tattauna dangane da ɓoye sadaka da bayyana ta, wanne yafi alkhairi. To sai suka ce idan sadaka ta nafila ce, ɓoye ta shi yafi alkhairi sama da bayyana ta. Sadaka ta nafila wadda ba ta dole ba. Amma sadaka ta zakka bayyana ta yafi sama da ɓoye ta. Dalili a nan suka ce shine saboda na farko zaka kawar wa kanka tuhuma yayin da ka bayar, kaga mutane ba za su daga tuhumar cewa wani baya zakka ba dan sun gani. Sannan kuma na biyu sai ya zama koyarwa Ga ire-irenka masu hali da wadata irin taka, su ga cewa ga yadda ya kamata a yi. Tunda dan adam yana da abin da ake kira hubbu tanafus, son yin gasa. Yin gaɗin sai zanto koyarwa ga ire-irenka su ma sai su. Ina fata an fahimta. To amma wannan mutum zai bayyana din ne idan har ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa cewa riya ba za ta shiga ba. Amma ko da ta zakka ce, in yana jin tsoron riya ta shiga sai ya bayar. Ai babu yadda za a yi ta boyu, tunda dai wanda ka ba zai san ka ba shi. Ba yadda za a yi ta iya boyuwa. Ta iya boyuwa ga wanda ba a ba ba, amma wanda aka baka ai ya san an ba shi. In yana da adalci, ko ya ji ana zargin wani baya zakka ko wani baya kyauta, zai ce a'a, kila dai bata zo wurinka ba ne ba, amma yana yi. Ko da shi bai ce an bashi. To ya kamata yayi wannan adalci. Wannan kuma adalci ne a cikin rayuwa, ya kamata ka faɗa. Dan mutane suna da wato laifuka iri biyu, kamar su mawadata su ki bayarwa, su kuma talakawa su ki yin godiya wani lokacin ko an ba mutum. Kaɗan ne daga cikin mutane wanda za ka wa alkhairi ya ce na gode, Allah saka da alkhairi. Kaɗan ne daga cikin mutane. Allah ya tsare mu. Na bakwai na ƙarshe, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Wannan shine mahallin shahid a cikin hadisin, dan shine yake da alaka da babin da muke magana kai, babu fadlil buka. Rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah khaliyan, shi kadai, fa fadat aynahu, sai idanunsa suka malalar da hawaye. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin mutane bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. To me ake nufi da khaliyan? Ya iya ɗaukan ma'anan zakar Allah wa huwa khalil qalbi an shawagil, wato ya ambaci Allah a daidai lokacin da zuciyarsa take ba komai a cikin wanda zai shagaltar da shi. Wato an samu tarayya da juna tsakanin harshensa da zuciyarsa wajen zikiri, don wannan shine mafificin zikiri. Ya zanto abin da kake faɗa da baka, zuciyarka na tunar da shi ta fuskar ma'ana. Yayin da kake subhanallahi da baka, zuciyarka na hango ma'anar tsarki ya tabbata ga Allah, dukkan kamala tashi sai ta waya ko ba tashi bace. Walhamdulillahi, zuciyarka na hararo ma'anar dukkan yabo da dukkan mai yabon zai a sama ko a ƙasa, to Allah ne ya cancanci wannan yabon. Wala ilaha illallah, ko ba abin bauta da ya cancanta a bautata masa bisa ga gaske a sama ko a ƙasa sai Allah. Wallahu akbar, lalle Ubangiji ta'ala mai girma ne. To halarto wannan a cikin zuciya yayin da harshe ke furtawa, wannan shine hakikanin zikiri. Da haka wadansu malamai suka ce khaliyan ai khaliyal qalbi ani shawagil, zuciyarsa ba komai tatas sai tunanin Ubangiji. Waɗansu malamai suka ce khaliyal jismi, a inda yake shi kadai ba kowa tare da shi. Wannan na nuna falalar zikiri ka yi shi a inda babu kowa sai kai kadai. Suka ce domin yin zikiri a wurin da yake akwai jama'a yuwallidu riya, yana haifar da riya. Kila za ka yi ta yi don mutane su gani ce kai sun zakiru ba dama, ga a can ana ta yi, ana ta yi, yana ta yi, sai jijjiga kai yake a masallaci, la ilaha illallah, la ilaha illallah, leko a ce a'a ga fa mutanen can. To ka ganin gurin riya tashi da ciki, aikin kuma gaba ɗaya ya rushe. To amma idan kai kai kadai babu wanda ya sani a cikin gidanka, ko da a masallacin ne ka lura da wani lokaci da mutane ba su ji ba, ko kuma a'a kana yi da sautin da kanka kake jiyarwa, ba wanda ya san me kake cewa, ya ganka dai a zaune, tunani kake yi, lissafin kuɗi kake yi, karatun Qur'ani kake yi, hayyala kake, salatin annabi kake, bai sani ba. Wannan zakarallah khaliyan kenan, a keɓance shi kaɗai a can a gindin wata ginshiki na a gindin wani ginshiki na masallaci, can a bakala jikin katanga yana yin kansa shi kaɗai, ba wanda ya sani. Amma ya ga mutum yayi wajen sai dan basar haka, ya mai kira baya son ya bayyana kansa kenan. To wannan yana cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Hakikanin gaskiya haɗa waɗannan ababe guda biyu a wurin zikiri yana da muhimmanci. Ya zanto zuciyarka ba komai a cikinta sai Ubangiji. Kana ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakanin harshenka da zuciyarka, a samu tawatu'i, almuwata'a baina ma yaqulu lisan wa baina ma yukinnuhu alqalb, tsakanin abin da harshe ke faɗa da abin da zuciya take kunshe da shi. To kaga yau mutane ba haka suke, wai sai ga mutum a cikin mutane ana hira da shi, kowace hira yana yi wa amma yana jan carbi. To jan carbin da yake me yake cewa? Kuma yana bakin titi yana kallon mota kuma yana jan carbi.
To me yake cewa kenan? Sannan me yake kirgawa? Wannan ka ɗauke shi a matsayin wasa, ƙidaya shi a cikin wasa, ba zikiri ba, kwata-kwata ba zikiri ba. Sannan ko masu katin carbi sai gaba ɗaya ɗaya suke ja, ba wajen biyar biyar suke ja, wani huɗu huɗu. Sannan kuma da masu yi da wannan na'urar dak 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 tana fito da numbers din. Me duk wannan baya da asali cikin addini, baya da asali cikin addini. Zikiri na buƙatar wato mutum ya tara zuciyarsa, kuma yana buƙatar wato mutum ya kyautata lafazin da baka. Zuciyarsa na kan abin kuma ya kyautata lafazin wajen furta shi da baki. Sannan ba ruwan shi da sai ya kidaya. Ubangijin da ya yi dan shi ya ce inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta ladan wanda ya kyautata aiki. Da ka kidaya da baka kidaya ba, Allah dai zai cike lissafin ya baka ran tashin kiyama. Me ya amfanin kidayawa a wajenka? To saboda haka wannan ya kamata mu kiyaye wannan sosai wajen zikiri. Zakar Allah khalidan fa fadat aynahu. Da ya ambaci Allah subhanahu wataala inda babu kowa, sai idanunsa suka zubar da hawaye.
Karmukan lau, kamar inda suke kawo a Hisnul Muslim su ce ka yi takabiri salasa, ka yi menene, to shi wannan, shi kamar wannan.
Ai ya kamata in dai kan na tabbatar kana halartar darasin nan, ka sha ji ina faɗa, dukkan zikirin da aka yi masa adadi daga manzon Allah sai mutum ya takaita akan adadinsa. Dukkan wanda manzon Allah bai masa adadi ba, to sai mutum ya yi babu adadi. Iyakance adadi kuma ya zama bid'a kenan. Sai in yi iyakacin yi na, wani ma ya zo ya iyakacin yinsa. Kila yau in yi 10, gobe in yi 100, jibi in yi 1000, gwargwadon yadda na sami yalwa da zarafin yin haka. Wannan ka'ida ce mun riga mun sha faɗa ta cewa duk zikirin da aka yi wa adadi sai mutum ya iyakance mai adadinsa. Yanzu zikirin bayan sallah an yi maka adadi a astaghfirullah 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 sau nawa? Idan mutum ya kara na huɗu ko na biyar ya yi bid'a, tunda manzo Allah bai ce ka kara ba. Sannan an ce ka faɗi subhanallahi subhanallahi so 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, cikon na 100 la ilaha illallah wa la sharika lahu zuwa ƙarshe. Ko wannan kai 33, wancan kai 33, na ƙarshen kai 34, ko wannan kai 25, ko wanne 25 biyar, ko kuma ko wanne kai goma goma. Manzo Allah duk ya nuna wannan cikin hadisi. Idan ne goma goma yayi, subhanallahi 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10, ko 25 biyar, ko 33 uku, in cika na 100 da na kaza. To kaga wannan sai ya tsaya ga wannan adadin. Yanzu idan rage ya dawo bakwai, kaga ba ni da hujja akai. Idan ne 11, in na wuce 10 ya kamata ya kai nawa? 25. In na wuce 25 lalle ya kai nawa? Kaga ba zan rage ba kan haka, kuma ba zan kara ba kan haka. Duk abin da manzo Allah ba da adadi sai mutum ya tsaya kai. Kuma ya koyar da mu da safe subhanallahi wa bihamdihi 100, da yamma subhanallahi wa bihamdihi 100. Idan mutum ya kara 101 wasa shi. To kaga idan har zaka kara akan 101, to kuma ba za ka yi adadi ba kenan. Ba za ka kayyade ba ka ce to kuma sai an yi kaza. Sai ka ƙyale shi ƙofa a buɗe. Wanda ya dubu, wanda ya miliyan, wanda ya 101, wanda ya 115, ƙofa dai a buɗe.
Yayin da
Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Wannan dai kun gane alaka tsakanin babin da hadisin ko rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Amma akwai wata fa'ida ta ilimi da ya kamata mu tattauna akan ta. Da Ubangiji ya ce sabatun yuzilluhum Allah yawma la zilla illa zillu. Me ake nufi da illa zilluhu? Sai inuwar sa. Wace inuwar? Domin ya ce yawma la zilla, ranar da babu inuwa. A nan gidan duniya mun saba muna inuwa, muna da inuwa. Katanga ta gidajenmu, itace, duwatsu, bishiyoyi, duk muna yin mai inuwa da shi. To waɗannan kuranan tashin kiyama duk za a kawar da su, hatta duwatsu. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Babu duwatsu, babu itace, babu komai. Kaga yawma la zilla kenan, illa zilluhu, sai inuwarsa. To a nan ɗaya daga cikin ma'ana uku zai ɗauka, sai inuwarsa shi Allah, wato inuwar zatinsa. Wannan ma'ana tana da kyau. Sai inuwar al'arshinsa, sai inuwar da a rannan zai halicce ta don ya yi ni'ima da ita ga bayin da suka cancanta. Wannan inuwar ni'ima ce, ni'ima ce. Kaga kenan sai a rannan za a same ta. Ni'ima ce ta an halicce ta, an tanade ta, ko a rannan za a halicce ta, ko an halicce ta an tanade ta, tana nan tana jiran wanda suka cancanta dan a yi musu inuwa da ita.
Amma ba zai yiwu a ce sai inuwar zatin Ubangiji ba subhanahu wa ta'ala. Dan Allah akwai hijabi tsakanin shi da mutane, shi kan hijabin haske ne da ya ce manzo Allah ce hijabuhu nur law kashafahu la aharaqat subhat wajhihi man taha ilayhi basruhu min khalqi. Ma'ana hijabi da ya sha makance kansa da shi haske ne, hasken da da Allah zai yaye shi to da hasken zatinsa ya ƙone dukkan halitta gaba ɗaya. Hasken fuskarsa kadai da haiba din da kwarjinin da ya narkar da dukkan halitta, da mutane da aljanu da mala'iku da duwatsu da komai da sama da kasan komai da sai ya narke. To da haka sai ya lulluɓe kansa da haske. Shi yasa da Abu Zarri ya tambaye manzon Allah, hal ra'aita rabbak, shin kaga Ubangijinka? Sai ce nurun anna arahu, ya'ni hala baini wa bainahu nur, wani haske ya shiga tsakanina da shi, ma'ana hasken da Allah ya wa kansa hijabi da shi. Ina fata an fahimci wannan. To saboda haka dai magana da malaman sunna suka tafi akai, na farko dai ba dai inuwar zatin Allah bace ko shakka babu. Akwai wata riwaya da tana inuwar al'arshi. Da dama daga cikin malamai sun rushe wannan riwaya ta inuwar al'arshi, sai dai kawai inuwarsa yau la zilla illa zilluhu, kamar yadda Bukhari din ya rawaito. Amma cewa zai musu inuwa da inuwar al'arshi, suka ce babu ita. Wannan riwayar wata tabbata ba, domin al'arshi shine halitta mafi girma cikin halittun Ubangiji. Duk abin da ba al'arshi ba ƙasa da al'arshi yake. Yanzu ita rana da wata da taurari gaba ɗaya, da su da sama wanne ya girma? Sama ta fi su girma sau nawa? Sama ɗin kanta ta ɗaya da muke ƙila mu ce idan muna hango diririnta, to ita kuma girmanta bai kai na ta biyu ba. In ka haɗa sammai guda bakwai ɗin gaba ɗaya ka alakanta su tsakaninsu da kursiyu, to kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa shi a cikin daji. Shine alaƙar da ke tsakanin samman bakwai gaba ɗaya da mai kursiyu, wanda Allah ya ce wasu a kursiyu ko samawati wal ard. Kursiyin Allah ya fi ƙarfin sammai da ƙasai girma, duk ya yalwace su. To kuma shi kursiyu gaba ɗaya inda za ka ɗauke shi, shi ma ka jefa shi akan al'arshi kamar zobe ne kuma a cikin daji gaba ɗaya. To kaga ina har rana za ta zo kuma a ce kursi zai abin da ai ba yadda za a yi ma idan aka ce ga kursi a ƙasar rana, ya za a yi rana ta iya haska kowa, kowa ma yana cikin inuwar kenan. Ina ba ta an fahimta. Ma'ana dai shine magana da malaman sunna suke yi, cewa dai inuwar wannan da ake magana inuwa ce ta musamman da Allah zai halicce ta ya ni'imta bayi da ita ranar da babu inuwa sai ita kaɗai a matsayin inuwa. Na fata an fahimci wannan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rubuto. Wa ana Abdullah ibn Shakhir ko ash-Shakhir radiyallahu an قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يصلي ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي في الشمائل بإسناد صحيح. An karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Shikhkhir, Allah shi kare da gare shi, ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yusalli, lokacin yana cikin sallah, wali jawfihi azizun ka azizil mirjal, wato cikinsa akwai wani kogi kamar kogin tukunya yayin da ta tafasa. Almirjal tukunya, idan ka sa ruwa a cikin tukunya ka ɗora akan wuta, idan ta tafasa wani irin ƙara take yi? To sai ya kwatanta kogi ko ƙara na kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin sallah, ya kamanta shi da kukan wannan tafasar tukunya lokacin da aka ɗora ta akan wuta. Shine wali jawfihi azizun ka azizul murjali almirjali min albuka, saboda kuka. Wato wannan ya nuna manzon Allah yana yin kuka a cikin sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito. Imam Tirmidhi ya rawaito fi Shama'il, wato a Shama'il Muhammadiyya kenan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu إن الله عز وجل أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا. قال وسماني؟ قال نعم. فبكى أبي. متفق عليه.
An karɓi hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa wa Ubayy dan Ka'ab cewa inna Allah azza wa jalla amarni an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru. Ubangiji ta'ala ya umarce ni in zo in karanta maka lam yakun alladhina kafaru. Qala, manzo Allah ya ce, a Ubay bin Ka'ab ce wa sammani, yanzu Ubangiji ya ambata maka sunana, ya ce Ubay bin Ka'ab a cikin wahayi? Qala na'am, manzo Allah ce i. Fa baka Ubay, sai Ubay ya fashe da kuka. Wato wannan na daga cikin falalar Ubay bin Ka'ab. Don hadisi ne ingantacce muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito. Wa fi riwayatin fa ja'ala Ubay yabki, kawai sai Ubay ya shiga ciki yana ta yin kuka. To duk muna ta fassara kuka kuka a cikin hadisi. Shi dai kuka iri ɗaya ne ko iri daban-daban ne? Kuka iri ɗaya ne ko daban-daban ne? Ni dai a fahimta ta kuka iri ɗaya ne, sai dai sababinsa shi ne daban-daban. Dan zan ga kana kuka in ce me yasa? Ashe kenan ba da a ce ina iya ganewa da na ga kayi kukan na san kukan farin ciki ne ko kukan bakin ciki ne, kukan damuwa ne, kukan murna ne. Amma daga kana kuka zan ce me yasa kake kuka? Ashe duk kuka iri ɗaya ne. Yanzu me nake tambaya? Sababin. Ashe kuka iri ɗaya ne, sai dai sababin ya kan zama ya bambanta. To a nan ko da za mu bayyana cewa kuka kala kala ne, dole sai mun yi bayanin cewa idan aka yi izina da sababinsa kala kala ne, amma idan ba yi izina da sababinsa ba duk iri ɗaya ne. To kuka dangane da sababinsa, kaga akwai kuka na bakin ciki, sannan kuma akwai kuka na farin ciki. Kuka na bakin ciki malamai suka ce shine kukan da bawa zai yi idan ya tuna zunubinsa. Ka aikata wani zunubi jiya ko shekaran jiya, yau sai na dama ta kama ka, sai ka tuno, sai ka ce cizon yatsa, me yasa kai wannan zunubin? Ka tuna wani laifi da kai wa Ubangiji, sai kake kuka saboda yaya ka bari sai ɗan yi nasara akan ka kai wannan, ko zuciya ta yi maka mummunan wahayi ka je kai wannan, sai kake kuka saboda wannan. Kaga wannan kuka ne na me? Na bakin ciki. Kuka na farin ciki shine kuka da mutum yake idan ya aikata wani aiki na da'a, saboda farin ciki na da kuma shauƙin haɗuwa da ubangijinsa sai yake kuka. Ina fata an fahimta. To waɗannan nau'ikan kuka dukkaninsu jerin zance ne zai iya samu tantance wanne ne mutum yake yi. Yanzu a nan a cikin jerin zance Ubay bin Ka'ab an labarta masa cewa Allah ya umarci manzo Allah ya karanta masa Qur'ani. Aka zo aka faɗa masa sai ya fashe da kuka. Yace Allah ya ambaci sunan, aka ce sai ya fashe da kuka. Wannan kukan da yake na bakin ciki ne ko na farin ciki? Na farin ciki ne. Ka kukan farin ciki ne wannan. Wato wannan falla da Ubangiji ta Allah ya bashi sai ta sa shi farin cikin da har yake kuka. Ina fata an fahimci wannan. Wato dai jerin zance shine zai tantance mana menene sababin yin kukan. Ko idan muna wajen mai kukan yake yi muka ga abin da ya faru ya kuka sai mu ce kaza ne. Kamar yanzu kawai muna zaune aka zo aka ce wane ya rasu, wane ya rasu, sai ga wani ya fashe da kuka. To ai wannan mun san sababin. To kaga wannan karina ta wajen ita ta tabbatar mana da sababin da yasa ya kuka, kukan bakin ciki yake. Ina fata mun fahimta. Wa anhu qala qala Abu Bakr li Umar. An karbo dai hadisi daga Anas dan Malik ya ce Abubakar radiyallahu anhu ya faɗa wa Umar, Allah ya kare da a gare shi, ba'da wafati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan annabi ya bar duniya, bayan annabi ya rasu, ya ce da shi mai intaliq bina ila Ummi Ayman radiyallahu anha nazuruha kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yazuruha. Suka ce da shi, suka ya ce da shi tashi mu je wajen Ummu Ayman mu ziyarce ta irin yadda manzon Allah ya kasance yana ziyartar ta lokacin da yake dare, mu cika alƙawarin manzon Allah ko da bayan rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kafa hujja da shi cikin cewa idan akwai wani mutum mai muhimmanci a wurinka da yake aikata wani aikin alkhairi, yake sadar da wani zumunci, Kamar mahaifinka ko wani babban wanka, mahaifiyarka tana da waɗanda suke sadar da zumuncinsu, suna da waɗanda suke sadarwa zumunci. Bayan mutuwar su kai kuma sai ka ci gaba, ka ɗora akan inda suka tsaya. Mahaifinka na ziyartar wane, ziyarta ta zumunci da mutuntawa da girmamawa, bayan mahaifinka ya bar duniya kai ma sai ka riƙa ziyartar waɗannan mutanen. A mahaifiyarka ta ko waɗansu mutane da take mutuntawa suke da zumunci ko akwai dangantaka, bayan mutuwar ka ta kai ma sai ka riƙa yin haka. A wani alaka da kake da wani malamin ka da kusancin da ya kai kusancin da yana ziyartar waɗansu mutane wani lokacin ya je da kai, bayan mutuwar su kai ma sai ka ci gaba da yi. Malamai sun kafa hujja da wannan. Yace tashi mu je wajen Ummu Ayman mu ziyarce ta irin yadda manzo Allah ya kasance yana ziyartar ta. Falamman tahaina ilaiha bakat, muna zuwa wajen ta kawai sai ta fashe da kuka. Fa qala laha, sai suka ce da ita, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Amma ta'lamina anna ma inda Allah ta'ala khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin baki da masaniyar cewa abin da ke wurin Allah na ni'ima shi yafi alkhairi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qalat, sai ta ce, inni la abki anni la a'lamu anna ma inda Allah khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ba wai ina kuka ba ne dan ba ni da masaniyar abin da ke wurin Allah shi yafi alkhairi ga manzon Allah, ba wannan yasa nake kuka ba, walakin ni abki anna alwahya qad inqata'a min as-sama. Ina kuka ne saboda wahayi ya riga ya yanke daga sama. Fa hayyajathuma 'ala al-buka'i, saboda haka ita ma sai ta motsa kuka din a cikin zukatansu. Fa ja'ala yabkiyani ma'a, sai suka ci gaba da kuka tare da ita, ita Ummu Ayman. To kaga duka wannan kuka ne da yake da alaka da addini, kuka ne na tsoron Allah. An fahimta ko? Tana ganin yankewar wahayi daga sama, wato kaga ai wahayi ba zancen Allah yake saukarwa ba, da ya yanke baya zuwa sai wannan ya sa ta kuka, ka kuka ne dan Allah ne. Saboda haka ita ma su ma da suka ji haka su ma sai suka fice da kuka, wato sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wannan hadisi ya ce wa garsa baka fi babin ziyarati ahlul khair, ya riga ya gabata a cikin babin da yake magana akan ziyartar mutane ma'abuta alkhairi. A wancan lokaci yayi mana bayanin mutane ma'abuta alkhairi kamar malamai na addini, kamar waɗansu waɗanda suke taimaka addini da dukiyarsu ko da matsayinsu, kamar waɗansu masu shekaru cikin addinin musulunci din. Duk waɗannan yana da kyau ziyartar su, yana da kyau ziyartar su. Duk wani wanda aka san yana da wata gudunmawa da yake baiwa addinin musulunci, sawa'un da ilimi da dukiya da matsayi, wani tsohon ma'aikaci da ya daɗe na har zo ya ritaya, duk irin wannan yana da kyau ziyartar su. Yana daga cikin abin da mutum zai samu lada akai, kamar yadda muka karanta a baya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه قيل له في الصلاة فقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة رضي الله عنها: إن أبا بكر رجل رقيق إذا قرأ القرآن غلبه البكاء، فقال: مروه فليصلي. وفي رواية عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت إن أبا بكر إذا قام مقامك لم يسمع الناس من البكاء. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Yace lamma ishtadda bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waj'u, yayin da cutar manzon Allah ta yi tsanani ta tare da shi. Alwaj'u shine almaradu, rashin lafiya kenan. Qila lahu fi salat, sai aka yi masa magana game da sallah. To manzon Allah kuma lokacin ba zai iya fita ba. Fa qala, sai ce muru Abubakar fa yusalli bin nas, ku je ku umarci Abubakar yawa mutane sallah. Saboda an tsaya a masallaci ana jira manzon Allah bai samu fitowa ba, ga kuma lokacin sallah yayi. Yace ku umarci Abubakar yawa mutane sallah. Fa qala Aisha radiyallahu anha, sai ummuna Aisha Allah shi kare da gare ta tace inna Abubakarin rajulun raqiq, tace Abubakar mutum ne mai taushin zuciya. Idza qara alqur'ana ghalabahu albuka, in har zai je karanta alqur'ani a cikin sallan nan yana mai tuna gashi inda kake tsayawa ne ya tsaya dan ka kasa fitowa, to kuka zai rinjaye shi har ma kasa yin sallah din. Fa qala, manzo Allah da ya sake cewa muruhu falyusalli bin nas, ku umarce shi je wa mutane sallah. Wannan na nuna falalar sayyidina Abubakar Siddiq. In ba haka ba da Aisha ta kawo wannan uzurin da ba sai a canza ba shi to sawa ne, to a sawa ne.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ishara ne zuwa ga cewa mafi cancantar mutane da shugabanci bayan sa shine sayyidina Abubakar. Wa fi riwayatin an Aisha radiyallahu anha qalat, a wata riwaya ta ummu na Aisha tace sai nace da annabi, qultu nace da shi, inna Aba Bakrin idza qama maqamaka lam yusmi'in nas. Ai sayyidina Abubakar in zai tsaya a inda kake tsayawa yayi limanci ga mutane, lam yusmi'in nas min al-buka, ba zai iya jiyar da mutane sautin sa ba saboda tsananin kuka, ma'ana ba zai iya karatun alqur'anin ba. Duk da haka dai manzo Allah ya nace cewa a sashi. Mahallin shahid dai, wato manzo Allah bai ce to ku ce masa ya daina kuka, ashe ya nuna kukan ibada ne. Bai ce a to ku faɗa masa mana ya daina kuka. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wani Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf anna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu utiya bi ta'amin wa kana sa'iman فقال قتل مصعب بن عمير رضي الله عنه وهو خير مني، فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة إن غطي بها رأسه بدت رجلاه، وإن غطي بها رجلاه بدا رأسه، ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط، أو قال أعطينا من الدنيا ما أعطينا وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا، ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. رواه البخاري. An karɓo wani hadisi daga Ibrahim ibn Abdurrahman bin Auf. Shi Ibrahim din ya ce anna Abdurrahman bin Auf, lalle Abdurrahman bin Auf wanda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, utiya bi ta'amin, an kawo masa abinci, wa kana sa'iman, a lokacin yana azumi. Fa qala, sai ya ce qutila Mus'ab bin Umayr, wato yayi azumi kenan wajen shan ruwa aka kawo masa abincin, ya ga abincin da aka kawo masa na buɗe baki kala kala. Fa qala, sai ya ce qutila Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu, an kashe Mus'ab ibn Umayr a filin yaƙi, wa huwa khairun minni, ya ce ya fi da alkhairi, ya fi ni falala, ya fi da daraja. Falam yujad lahu ma yukaffanu fihi illa burda, ba a sami abin da za a yi masa likkafani da shi ba sai wata riga ɗaya ko tufafi ɗaya. In ghuttiya biha ra'suhu badat rijlahu, idan an rufe kansa da wannan rigar sai kafafunsa sa bayyana fili, dan ba ta da yalwa da za ta lulluɓe shi duka. Wa in ghuttiya biha rijlahu ba da ra'suhu, idan kuma an lulluɓe kafafunsa sai kuma kansa ya bayyana. Bada bi ma'ana zahara, ya ce summa busita lana min ad-dunya ma busit, sannan daga baya bayan shi ya riga ya bar duniya sai aka shimfiɗa mana abin da aka shimfiɗa mana na duniya. Wato da lokacin muna cikin talauci mu duka a farkon musulunci, daga baya bayan mutuwarsa kuma sai aka shimfiɗa mana duniya, arziki ya zo. Aw qala, ko ya ce utina min ad-dunya ma utina, aka ba mu irin rabon da aka ba mu na duniya. Wa qad khashina an takuna hasanatuna ujlat lana, ce wallahi tsoro muke ji kadda ya rabon mu ne na lahira aka gaggauto mana shi muke ci a yanzu a duniya. Thumma ja'ala yabki, sannan kawai sai ya fashe da kuka hatta taraka ta'am, har ya bar abincin ya kasa ci saboda kuka. To kaga wannan kuka ne wato ainihin na jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wani abu da ya kamata mu lura da shi, mai izina da shi a ciki, Abdurrahman bin Auf yana ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Kaga sun tsara sauran sahabbai falala. Mus'ab ibn Umair baya cikin su, amma da ya zo ba da labarinsa ya ce an kashe Mus'ab bin Umair amma fa ya fi ni falala. Wanda galibi kamar yadda na faɗa ran nan, ban san a wajen wani karatu ba ne, da wuya ka ga sa'a ya sallama wa sa'ansa. In dai kun yi zamani da mutum da wuya ka sallama masa. Yanzu ka iya ganin darajar wani mutum da ya mutu shekara 200 baya dan ka karanta tarihinsa yanzu ko ka karanta a wani littafinsa. A zamanin ka yanzu akwai wanda ya fi shi ilimi da takawa amma baka ganin shi da kima, saboda abin da Bahaushe ke cewa ido wa kare na wanda nake gani kullum. Ko kana jin labarin wani malami a wani wuri mai ilimi, a garinka akwai mai ilimin da yake makamancin nashi ko kuma ya tsara wancan tsoron Allah da falla, amma ka fi ganin kwarjinin wancan da yake nesan da baka sani ba sama da wanda yake garinka. Wato dai dan adam a ɗabi'arsa, wannan ba wai sai a babin malamai ba, a babin dukkan mutane kusan haka ne.
Da wuya ka ga wani mai wata sana'a wanda ya ga wanda ya fi shi falala cikin wannan sana'ar ya tabbatar masa da falalarsa, ba su da yawa cikin mutane. Sai ya yi ƙoƙarin ya soke shi ko ya kushe shi ko ya nuna fifikonsa a kansa. Haka abin yake a ɓangaren malanta, haka abin yake a ɓangaren kasuwanci, haka yake a ɓangaren sana'a, haka yake a wurin mawadata, haka yake a wurin matalauta. Har matalauta da ba su da komai suna yi wa junansu hasara. Ba su da komai ba, amma bayan to amma galibi idan mutane sun tashi bayyana sai ka sun ce hasada kamar malamai, wato an fi jingina malamai hasada. To kuma abin da ya kawo haka shine a su ne idan suna hasadar dalili zai sa ta bayyana a fili a ganta, sauran mutane ba za a gane ba da wuri. Ba mai kuɗin da yake tara mutane ya yi magana, sai dai a zo falansa a yi hira. Idan an zo falansa kuma za a yi masa fadanci ne, ba a yi masa musu kan hirar da ya yi. Labarin da yake so shi za a kawo masa daga gari. Dama wanda ya iya cin hatsi a wurin mai kuɗi shine wanda ya iya kawo tsegumi da labarin gari. Idan ya ci abinci ya ci girki to shi kenan ya buɗe kanun labarai ya ta yi bakan gado. To kaga shi baya magana sosai, sauraro yake yi ta tara bayanai. To dan boko kuma shi kenan yana GRA a gidan shi, daga shi sai matarsa sai karansa, ko sai dan sai yankin latattun mutane tattare shi. In ma yana hasara da wani uwansa dan boko babu wanda zai sani. To amma malami zai yi huɗu ba, zai yi wa'azi, zai yi karatu, dole a gane. Ina fata an fahimta. Kamar yadda wani mai hikima ne yake cewa idan mutum ya shahara to aibin da yake da shi sai ya shahara, amma idan mutum bai shahara ba to aibin sa ma ba zai shahara ba. Sai wani ya laifi so 10 a yi ne ba wanda ya san yayi, ko makwabtansa, saboda shi makwabtan nasa ma dan so san shi ba. Sai ya sunan wane, ana tambayar ka mutum gashi ga gida ga gida ko tsakanin gida uku baka san shi ba. Ce wane wane, ka ce wallahi ban san shi ba, har sai an faɗi sun sai ka ce oh wanda ke gidan nan dama sunansa kenan. To kaga wannan dan yayi laifi ya za ka sani? Ka faɗa min yadda za a yi laifin sai shahara. To amma idan mutum ya shahara da malanta da wani abu, to da yayi laifi laifinsa sai yayi mai sai ya shahara. Dan ya aure sai kowa ya sani, idan ya saki sai kowa ya sani, in ya rowa sai kowa ya sani, in ya kyauta sai kowa ya sani. Ba haka ba ne ba? Shine wani ai malami ke cewa wal aibu fil jahil al magamuri magamuru wa aibu sharaf al mashhur mashhuru wa lamatu dhafri takhfa min haqaratiha wa mithluha fi sawad al ayn mashhuru. To wai aibu a wanda yake boyayyen mutum shi ma aibun sai ya koyi ba wanda zai sani, amma aibu ga mutumin da yake shahararre shi ma aibun sai ya shahara. Abin da nake so in ce a nan, ni ba wai lauyan malamai na zama ba a yau, amma dai so nake in ce hasara ɗabi'a ce ta wa? Ta ɗan adam a matsayin sa na ɗan adam, sai wanda Allah ya tsira. Ba duka malamai suke ba, waɗansu sukan yi ƙoƙari, sannan kuma wani ya fi wani. Haka su ma 'yan kasuwa ba duka kowa ya zama mahasadi ba, wani kan yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, wannan kuma ya fi wani hasada. Haka kuma a cikin sauran mutane. Ɗabi'ar ta bil adama ɗabi'a ce ta bil adama a matsayinsa na mai na bil adama, sai dai kawai wanda ya ga ya yaƙi zuciyarsa kawai. Kamar yadda wani yake cewa ɗabi'ar zalunci ɗabi'a ce ta bil adama, in kaga bai zalunci ba tsoron Allah ne ya hana shi ko ragwantaka ta hana shi, amma in ba da tsoron Allah ba da ragwantaka to sai yayi mai sai yayi zalunci. Wa hamala al insanu innahu kana zaluman, haka dan adam yake. To kaga ai hasara din ɓangare ne na zalunci. Abin da nake so in kai shi a nan gurin, irin tarbiyyar da sahabbai suke da ita, ta yadda mutum ya tabbatar da falalar mai falala, bai masa hasada ba, sai yake ƙoƙarin ya kawo shi a matsayin shine abin koyi ba shi ba, tare da cewa shi din ya tsara shi falala, amma sai yake kawo shi cewa ga lokacin da aka kashe shi, ga irin halin da yake ciki, lalle lalle ya fi mu alkhairi. Ma'ana shi yana ganin mutuwar da ya tun a lokacin ana cikin wahala kafin a samu wadata, wannan ya nuna zai samu cikakken rabonsa gobe a lahira kenan. Amma su ko da suka yi jinkiri har sai da suka zama masu kuɗi a cikin musuluncin, sannan kuma su mutu, ma'ana yana jin tsoron wadatar duniyar da aka ba su kadda ya ko rabansu ne na lahira a gaggauto musu. Shi ne abin da ya sa shi kuka, ka kuka ne na tsoron Allah ta. Wato gaskiya a cikin rayuwar sahabbai akwai darasi mai yawan gaske. Wannan kuma kowa mutum zai yaki da zuciyarsa ne, ko yaya kaga asalan abin kai shine wato ka rinka yi ko da gangan ne har sai ya zama ɗabi'arka, kamar da manzo Allah ke cewa man tasabbara yusabbihu Allah wa man ista'affa yu'affifu Allah. Dukkan wanda ya koyi haƙuri to sai Allah ya sa masa haƙuri. Ma'ana kana koya ne har ka zama mai haƙuri. To haka kuma kake koyan kawar da hasara da wani mugun nufi da abin da a cikin zuciyarka, Tun kana yi da gangan har sai abin ya zama mai sifar ka haka ɗin kake, wato daga pretending ne shikenan sai zama gaske. To haka dan adam zai dole mutum ba wai an halicci kowa kamili ba ne ba. Kowa an halicce shi yana jahili, daga ba zai ilimi, to kuma da ilimi zo sai ta kawar mutum ya riƙa koya kansa takawa. Sannan kuma abokanai na gari yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka mutum a cikin rayuwa. Abokanai na gari, abokanan hulɗa na gari wanda kuke yawan haɗuwa da juna. Wa abi umamata Sudayy bin Ajlan al-Bahili radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Umama, Allah shi kare da gare shi, ne Sudayy ibn Ajlan. Daga manzo sallallahu alaihi wa sallam kala, manzo Allah ce laysa shay'un ahabba ila Allah ta'ala min qatratayn wa atharayn. Babu wani abu da Allah ya fi ƙauna sama da ɗigo biyu da kuma sawu biyu. Wani ɗigo biyu? Qatratu dumu'in min khashyatillah, ɗigo na hawaye saboda jin tsoron Allah, wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillah, da ɗigo na jini da za a faran yadda shi a tafarkin Allah. Ba abin da Allah ke so cikin abin da ke diga irin waɗannan digon hawaye lokacin da kake zubar da hawaye saboda jin tsoron Allah, da kuma ɗigo wato ainihin na jininka lokacin da aka sare ka ko aka soke ka da mashi a fagen fama don yaɗa kalmar Allah. Wa amma al-atharani, amma sawaye biyu da Ubangiji ta Allah ya fi so, taku biyu da Allah ya fi so, fa atharun fi sabilillah, shine dukkan wani taku da zaka yi wajen yaɗa kalmar Allah ta hanyar jihadi ko ta hanyar tafiya wa'azi da isar da musulunci inda bai kai ba. Wa atharun fi fariidatin min fara'idillahi ta'ala, da kuma dukkan wani taku da zaka yi wajen sauke wata farilla daga cikin farillan da Allah ya wajabta a kanka, kamar takawarka daga gida zuwa ga masallaci, kowane taku ɗaya za a ɗaukaka darajar ka, za kuma a shafe zunubinka. To wannan shine sawu da Allah ya fi so, taku zuwa jihadi da taku zuwa sauke wata farilla. Kamar yadda ɗigo da Allah ya fi so shine ɗigon jini wajen yaɗa kalmar Allah da kuma digar hawaye wajen yin kuka don tsoron Allah. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ko shakka babu hadisi ne hasan. Wa fil babi ahadithu kathiratun, a cikin babin akwai hadisai da dama. Minha, daga cikin su akwai hadithul Irbad bin Sariya radiyallahu an. Irbad bin Sariya قال يتي وعدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. Yace manzon Allah ya yi mana wani gagarumin wa'azi wanda zukata suka tsorata, shine wajilat daga alwajal ne, alkhawf kenan. Wa zarafat minha aluyun, sannan idanu suka fitar da hawaye sanadiyar wannan wa'azin. Wannan sai nuna cewa sahabbai dukkan su suka ji kuka da jin tsoron Allah. To kuma wannan alama ce ta rayuwar zuciya. Amma dukkan mutumin da ya ga bai taɓa yin kuka ba don tsoron Allah, ko kuma yakan ɗauki lokaci bai yi ba, to alama ce take kashewar zuciya da mutuwarta. Wannan ko ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Dan in dai zuciyarka tana raye, za ka ji wa'azi, za ka karanta alƙur'ani, za a karanta maka ka ji, to ya kamata zuciyar mutum ta tausasa, kuma ya kamata idanunsa ya fitar da hawaye. Ko ka kake da kanka ko saurare kake, ko kai kake yin wa'azin ko kuma wa'azi ake maka, ko lokacin da kake cikin sallah ko lokacin da kake cikin qiyamul layl da daddare. Lalle wannan alama ce wato ainihin ta rayuwar zuciya idan mutum yana kuka. Amma kaga mutum kayi wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya sur, yanzu kai ka manta rabin da kai kuka. In dai ba kukan mutum yayi wata hasara ba ta duniya, wannan kuma ai ba wani kuka ba ne na zuwa gani na wani lada akai. A kuka dan Allah ka manta rabin da kai, alamar ke kashewar zuciya ce. Allah ya ce da Yahudu sun makasar qulubukum min ba'da zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru min al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Zukatan sun kekashe, sun zama kamar duwatsu, kuma sun fi dutse kekashewa, domin a cikin duwatsu akwai dutsen da zai tsage ruwa ya fito daga cikinsa ko koramu da sauransu, akwai dutsen da yake fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji. To me ke kawo kekashewar zuciya har mutum ya kasa yin kuka? Abubuwa da dama da malamai na tarbiyya suke faɗa su. Daga cikinsu akwai kasratu zunub, yawan zunubai. Dukkan mutumin da yake da yawan zunubai, sawa'un zunubi da ake yi da baka ko wanda ake yi da gabbai, to wannan na kawo kekashewar zuciya.
Sannan abu na biyu, kasratu dhahiki, wato yawan dariya. To me ke kawo yawan dariya kuma shine yawan wasa, don wasa ne ke haifar da dariya. Manzo Allah ce la tuksir dhahika fa inna kasrata dhahiki tumitul qalb. Mutum ya daina yawaita dariya, kullum ka gaggafe da dariya, wannan yana kashe zuciya gaba ɗaya. To ka koyo ababen da ke sa mutum dariya suna da yawa. Akwai wanda zai je gida kawai ya buɗe wata tasha banda comedy ba abin da zai kalla, ai ta abin dariya yana ta ihu shi kadai, ko a falo mutum ya ta ihu yana kallon talabijin. Akwai kuma wanda daga wasa sai wasa, ya tafi stadium tun ƙarfe 2 na rana ba zai taso ba sai bayan magariba. Kafin a fara ƙwallon da awa 3 mutum na cikin stadium ya yi ihu ya yi sowa, kaga wannan akwai gafara, wannan zai na kawo kekashewar zuciya. Sannan kuma ya zo ya yi ta bin abin da ake yi a talabijin na wannan wasanni din, tsawon ƙwallon kafa, basketball ko dukkan wani wasa da yake sha'awa. Sannan daga cikin abin da ke kawo kekashewar zuciya akwai naqdul ahad, saba alƙawari. Yawan saba alƙawari idan ya kanta ta tare da kai, sawa'un alƙawarin da ke tsakaninka da Ubangiji, za ka yi sallah akan lokaci, ya zanto cikin sallolin nan guda biyar da wuya haka an yi ka yi su a jere akan lokacin su da ya kamata, a farkon lokacin da ke da falala sai ka yi jinkirin mata, da wuya ka yi su duka cikin jam'i sai an samu kila ɗaya ce kai cikin jam'i sauran duk su samu ba. Wannan nau'i ne na warware alƙawari, alƙawari tsakaninka da Allah ko alƙawari tsakaninka da mutane. Don kaga Yahudu abin da Allah ke cewa kenan, wa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna kalima. Saboda yawan saba alƙawarin su sai muka tsine musu, ko muka sanya zukatansu suka zanto ƙeƙasassu, busassun zukata wanda alkhairi baya iya shiga. Sannan daga cikin abin da ke kawo ƙeƙashewar zuciya akwai yawan ha'inci. A baka amana ta dukiya kai ha'inci, sawa'un a cikin dukiyar gwamnati ko cikin dukiyar ubangidanka ko cikin dukiyar abokin hulɗarka, ka karɓi kaya ka kawo kuɗi amma sai ka je kai wani ha'inci, ko ka karɓi bashi kai ha'inci, ko ma duk abin da mutum zai yi ha'inci a wata sana'a kana ha'inci, ba ka cika abin da ya kamata ka ba masu haƙƙi haƙƙinsu. Dole na kawo ƙeƙashewar zuciya da gafalar zuciya. Da haka sai ya kasance gaba ɗaya wa'azi da za a yi ba zai taɓa tasiri a cikin zuciyar mutum ba. Shi yasa Allah ce alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sannan rashin zikirin Allah, duk wanda baya zikiri zuciyarsa za ta ke kashe. Rashin karatun alkur'ani, duk wanda baya yawaita karatun alkur'ani zuciyarsa za ta ke kashe. Ashe idan mutum yana son raya zuciyarsa, na farko dai ya ƙoƙarin rage zunubi, tuba daga manyan zunubai. Na biyu ya riƙa ƙoƙarin zikiri, na safe daban na yamma daban. Zikirai irin wanda manzo Allah ya koyar da mu muna ƙoƙarin yi safe da yamma, kowa yana ƙoƙarin yi shi a karan kansa a gidansa ko a masallaci. Yawan karatun alkur'ani ya zanto a kowane yini ka ɗauki wani abu na alkur'ani sai ka karanta shi, ko da izifi ɗaya ne kullum za ka karanta. Idan ka yi wata biyu fa ka yi sauka guda, a cikin kowace shekara ka yi sauka shida. To balantana in za ka karanta izu biyu kullum kullum, ma'ana ko wani wata ka sauka, a kowace shekara ka yi sauka 12. To wannan ba ƙaramin falala ba ce ba idan mutum zai wannan. Kila ba za ka iya karanta alkur'ani gaba ɗaya ba, amma za ka iya karanta juzu'u tabara, to kai ta maimaita shi wannan. Domin wannan izu hurhudu din idan kai izu ka maimaita ka sake maimaita, ai za ka zo inda ka yi izu 60 kenan, za ka yi adadin da zai kai ka izu 60. Saboda haka wannan dai yana da kyau wato ainihin mutum ya lazumce shi. Lalle manzon Allah kullum akwai wani hizbi da ya ware na alqur'ani sai yayi shi, ba yadda za a yi sai yayi shi, yini ya zo ko dare ya zo ba tare da yayi shi ba, lalle sai yayi shi, kuma shi aka saukarwa da alqur'ani. To sannan dukkan wani abu na gafala sai mutum ya nisance shi. An san ita rayuwa kamar yadda wani sahabi ya faɗa, sa'atan wa sa'a ce, babu yadda za a yi kullum ya zanto fuskar ka a daure, ba dariya, ba murmushi, ba wani abu na ɗauke kewa a cikin rayuwa. To amma sai mutum ya yi shi sai sa kuma ya yi shi ta hanyar halal. Shi yasa wani yake cewa idan ka ga wani sahabi a cikin iyalinsa tsakanin shi da matansa, ka ce yaro ne ɗan yaye yadda yake shagwaba a gidansa, an shagwaba shi, a yi ta wasanni da wasanni da tsokanar juna da ɗauke su, amma idan suka fito filin yaƙi kuma su ne mazaje. Yace kuma sun kasance wani lokaci a cikin masallaci kanu ya tabadahu bil bittikh, suna jifan juna da kankana, haka sahabbai suke, wannan ya ɗauki kankana ya jefi wannan dan dai a ɗaukewa kai kewa. Amma idan gaske ta zo to kuma su ne gaskiya. Wancan wani abu ne da ake yin shi cikin minti 5 ko 10 an yi raha an baje, amma mu ko wasa gida ake masa.
Su ku ba taɓa wasa a yi masa gida ba, dan bai kai kimar da za a yi masa gida ba. Gaske ce ake wa gida ba wasa ba. To ina ga dai da wannan ya kamata mu rufe bayani. Abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah ya ba mu lada, wanda kuma kai kuskure Allah ta'ala ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai a kira sallah sannan mu asar. Akwai tambayoyi da dama waɗanda suke tambaya game da abin da ya shafi abincin Kirsimeti. Abincin Kirsimeti zance mafi inganci bai halatta ba, musamman abincin da yake dafaffe, sa'un nama ne ko waninsa. Duk abincin da aka girka aka dafa a ranar Kirsimeti bai halatta ba. Amma idan suka baka kayan marmari, ayaba, lemo, mangoro, wani abu daga cikin kayan marmari, wannan babu laifi, kamar yadda aka samu asar daga Ummu na Aisha da wani cikin sahabbai sun nuna halaccin karɓa. Amma duk abincin da dafa shi aka yi bai halatta ba.
Kamar mu da sallah
Ya wannan ba hujja bace ba. Cewa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, to shikenan kai ma sai kafa masa hujja da wannan cewa to idan suka dafa alade suka ba mutum ya halatta ci, saboda wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Kaga ai ba zai yarda da wannan ba. Abinda ake nufi ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, wannan ana nufin wanda ba da alaka da addini. Amma duk abin da suka yanka dan zagawar ranar haihuwar Annabi Isa, dan zagawar sabuwar shekara, dukkan wani abin da yake da alaka da biki na addini, suka dafa suka yanka ko suka dafa suka gasa suka baka kaci, bai halatta ba. Wannan shi ake magana. Amma abinci na yau da gobe shine ake magana da ya halatta ka ci abincin su na yau da gobe. Da haka ya kamata mutane su riƙa bin ayoyi yadda suke, kar mutum ya jefa ayar Qur'ani kawai irin yadda ya ga dama. Don lokacin da ka ce aya ka tana nufin kaza, kana nufin kana ka wakilci Allah ne fa wajen bayanin zancen sa. Kaga ya kamata ka samu tabbas haka aya take nufi, haka Ubangiji ke nufi da ita.
Kuma za a iya ba.
Wannan kuma yake cewa ya halatta mutum ya je ya yanka musu dabbar da fiɗa da menene su biya shi. In tana da alaka da ranar bikin su na addini bai halatta ba, amma ta ci na yau da gobe ya halatta ka yanka musu, ka feɗe musu su biya ka kuɗin ka. Ba a son ka yi tarayya da su cikin dukkan wani abin da yake da alaka da addinin su, tunda ka san saba Allah ne, to kuma kai sai ka je ka taimaka. Allah kuma ya ce wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ismi wal 'udwan. Kuma wai wani abu da mutane suke wai shine, ah to ai mu idan mun ba su a ranar sallar mu suna karɓa. Me na ruwanka? Dan ka ba su sun karɓa, to kai ba ruwan su ba su yi karɓa ba, da sun yi karɓa sai me? Sannan kai dan sun baka, dan ka ba su sun karɓa, wannan sai ya zama hujja idan sun baka karɓa. Kai kana buƙatan hujja a addinance kafin ka karɓa, su kuma suna buƙatan wannan hujjar ne, ka sani ne addinin su in ya ce su karɓa, kai naka bai ce ka karɓa ba. Kaga ya kamata mu fahimci wannan. Ba wai abu ne ba da ake wai a sakamakon zaman duniya kayi mun dole in yi maka. Kaga ya zama shirme kenan. Ko wani ya ce to ai idan mun gayyace su ɗaurin aure sukan zo ko da a masallaci ake, to ma in sun gayyace mu su sai mu je. Haka wannan ai ba magana ba ce. Su addinin su ya ba su dama bai ba su dama, kai wannan bai shafe ka ba. Amma kai addinin ka yayi maka izini, kaga wannan ita ce magana. Ka bincika a addinance addinin ka ya yarda ka yi, ba wai kana yi ba ne ba a madadin ramuwa. Yanzu idan addinin ka ya ce ka yi, ko da ba sa so za ka yi. Idan addinin ka ya ce kar ka yi, ko suna so kuma ba za ka yi ba. Dan kai kana bin koyarwar addinin ka ne, ba wai abin da suka yi kai ma ka yi, abin da suka fasa kai ma ka fasa ba, haka ba ne ba.
Amma dai wancan ayar ita ce komai
Idan mutum ya kirkiro kuka da gangan, shin ya halatta? Eh, ya koya kansa kuka. Akwai hadisin da ya nuna haka. Ku karanta Alkur'ani ku yi kuka. Idan kun kasa yin kuka din, ku yi kamar kuna kuka dan wani yayi. Yanzu Allah ya faɗi wannan cikin hadisi. To wannan mutum kuma zai da kyakkyawan niyya dan hakan ya saba masa kuka din.
Malam, masu takalidancin kukan nasu kamar a harami kawai suka ji ana kuka sai ga an ruga guje.
Wannan kaga ai su matsalar su shine ba ma sa sanin ma'anar. Su dai da suka zo suna sauraro Suka ji limamin Makka yayi kuka, sai suka ga su ma ya kamata su yi. Shi limamin Makka in yayi sallama aka ce me yasa kai kuka, zai faɗi tasirantuwa ne da yayi da aya da sauransu. Su kuma za su ce limamin Makka yayi kuka ma muka yi, amma ba mu san me yasa shi yayi ba. Bayani akan auren mutu'a, yan Shi'a suna cewa wai ya halatta hatta auren malaman sunna. A ƙarya suke yi. Auren mutu'a an halatta shi ne a farkon musulunci, amma kuma an haramta shi a ranar fatahu Makka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, kuma abin sha'awa shine hadisin da Ali bin Abi Talib yake, manzo Allah ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. Auren mutu'a haramun ne, haramun ne, haramun ne har zuwa tashin kiyama. Saboda haka son zuciya ne su zo su abin nan, sai su kafa hujja in ma dai su ce da wani abin da ya tabbata amma a farkon musulunci kafin a soke. Kamar yanzu ne a tambaye mutum cewa idan mace za ta yi ta kaba za ta yi shekara guda, sai me hujjar kai kawo aya walladina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai mu ce to wannan aya da kake magana an shafe ta. Wata aya ta zo ta ce walladina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Aya da take magana akan wata 4 da kwana 10 shine lokacin ta kaba, ta soke wanda ta ce shekara ɗaya ce. Amma kaga ai tana nan tana cikin Alqur'ani. To haka shi a ciki sai su ɗauki abin da an soke shi cikin addini sai su kawo shi, ko kuma abin da babu shi, ko su ɗauki wata aya sai mata mummunan fassara. Kamar sai su fassara famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Abin da kuka yi tamattu'i tsakaninku da mata da shi to ku ba su ladan su. Sai suka ce a nan wurin kaga ba ɗaurin aure ake magana ba, mutu'a ake magana. Da haka idan kuka yi mutu'a kuka yi yarjejeniya, ki zo in yi mutu'a da ke awa 1, awa 3, kuma abin da zan baki na ladanki shine naira 500, 1000, shikenan ya halatta. Kaga ba bambanci tsakanin wannan da karuwa. A farkon musulunci an halatta wannan a daidai lokacin da sahabbai sukan yi tafiya mai nisa nesa da iyalinsu saboda wani dalili ko na yaƙi ko na wani abu, sai aka halatta musu garin da mutum ya je zai iya yin aure bisa ga sharaɗin cewa to amma tsawon kwana kaza ne, da kwanan ya wuce auren ya riga ya mutu. Da haka aka halatta musu wannan, amma daga baya kuma aka soke wannan har zuwa tashin kiyama kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Kaga wani ba zai je ɗauko waccan kissa kuma ya zo ya kawo ta ba a yanzu. To idan suka samu suzzat minan nas, wato mutanen da ba sa bincike na ilimi ko ba sa tambayar malamai, sai su kawo musu waccan kissa na an taɓa yi, sai ce gashi ma a sunna ma an tabbatar akwai shi, malaman sunna ma sun yadda. To amma malaman sunna da wace matsaya suka yadda? A matsayin abin da aka taɓa yi a farkon musulunci daga baya aka soke. Su kuma sai su kawo shi a matsayin tabbatar da shi a halin yanzu, wanda a hakikanin gaskiya auren mutu'a illa ne ba kankanuwa ba. Domin kamar yadda na faɗa, bai bambanci tsakanin shi da karuwanci. Mutum ya auri mace tsawon kwana 1, ya auri mace tsawon kwana 3, ya auri mace tsawon kwana 5, tsawon awa 1. To idan ta yi ciki a wannan lokacin fa, zai iya yiwa ta yi ciki ko ba zai yi ba? Kaga baya da wani responsibility da ɗaukan da. Akwai shirme da yawa sosai da sosai a cikin shi'anci. Allah zai rufa mana asiri.
Ana kamar saki uku a kalma ɗaya fa, da wasu ke cewa bai halatta wasu suna cewa.
Ba wai maganar bai halatta ko ya halatta ba. Saki uku a kalma ɗaya, mutum ya saki matarsa saki uku, ba wai ana maganar halacci ko rashin halacci ba ne ba. Ana magana ce guda biyu. Farko, shin ya halatta mutum ya haka ko bai halatta ba? Bai halatta ya haka ba. To bai halatta ba amma ya yi, sakin ya yi ko bai yi ba? Sannan in ya yi, saki ɗaya ne ko saki uku ne? Kaga kalmar bai halatta ba daban, kalmar kuma in an yi sakin ya yi ko bai yi ba ita ma kuma daban. A nan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira sakin bid'a, mutum ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda, ba saki ne na sunna ba. Mai saki bisa ga tsarin sunna saki ɗaya yake yi. To amma idan ya ce ya saki ta saki uku fa, tabbas saki ya tabbata. To amma zance mafi inganci saki ɗaya ne ba saki uku ba, in dai a lokaci guda ne. Ya ce da ita na sake ki, na sake ki, na sake ki, sunan shi ɗaya. Ya ce da ita na sake ki saki uku, sunansa ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wani na magana akan ya je sayar kujerar aikin haji, to kuma amma an riga an rufe, to amma akwai irin waɗanda suke samu na gwamnati. Ya samu kujerar zai je, amma sai ya ce idan yana so shi zai sayar masa. Ya halatta ya saya? Ya halatta ka saya mana. To amma kuma wanda aka ba wakilcin sayar da kujerar ya ce sai an ƙara masa dan wani abu kai, sai ka ƙara masa ka tafi aikin hajjin ka.
Waɗansu rubutun ba sa iya karantuwa sosai da sosai saboda sun yi ƙanƙanta ko kuma an yi su da sauri. Kamar yadda ya bayyana a fili, wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai suna haɗa kai da Turawa suna yaƙar 'yan uwansu musulmai saboda wani abin duniya da suke samu. Shin wannan za mu iya kiran su munafikai kai tsaye, kuma ya halatta mu haɗa su da Turawa mu yaƙe su? Dukan wanda ya haɗa kai da kafirai kan aka yaƙi musulmai ai munafiki ne, dan baya da wani uzuri da zai haka musulunci ya zo ya haɗa kai da kafirai a yaƙi addinin musulunci. Wannan munafiki ne, ko ya da musulunci ma ƙarya yake. Ga sanan ire-iren su irin karnukan farautan Turawa da aka zo aka ɗora a gwamnatin Afghanistan da kuma gwamnatin Iraki ta riƙon ƙwarya, duk irin waɗannan ne. Ma'ana su da kansu suka bayar da lasisi a rusa masallatai, a kashe mutane, a yaƙi gidajensu, a yi rurrusa su, a yi musu duk mutuncin da ake musu. Kuma kun san wani abu, wato scandal ɗin da aka samu na kurkukun Abu Ghraib a Iraki da wanda aka samu na Guantanamo, aka yi ta yaɗawa ga irin cin mutuncin da Amerikawa suke wa mutane a duniya. Wanda ake fa a waɗansu ƙasashe na Larabawa ya fi wannan bala'i, wallahi ya fi wannan masifa. Akwai nau'in azabar da sai dai Turawan su koya a wajen Larabawa, musamman wanda suke da mulki irin na mulukiya da kuma masu dimokuraɗiyyar ƙarya. Kawai bambancin su shine wannan ya ƙyale kansa da rawani da babban riga irin ta limamai, yana mulki a matsayin sarki. Wancan kuma ya cire, ya yi kodi, ya yi zanzaro, ya makala tsumma da sunan dimokuraɗiyya. Amma dimokuraɗiyyar ƙarya irin su Mubarak, kaga dimokuraɗiyyar ƙarya ce a irin su Tunisia, a irin su Algeria, a irin su Egypt, duk demokarasi ce ta ƙarya. Yanzu duk wanda yake da shekaru 20 a duniya ya tashi Mubarak da yake shugaban ƙasa har yanzu. Daidai lokacin da Amerika ta canza shugaban ƙasa cikin shekara 20 ɗin nan sau nawa? Kusan sau biyar. Carter ya tafi, Ronald Reagan ya tafi, Bush ya zo ya tafi, Clinton ya zo ya tafi, sannan ga Bush yana na ɗaya zai na biyu ya tafi. Alal aƙalla sau biyar cikin shekara 20. To amma duk daga a cikin wannan lokacin da aka canza guda biyar ɗin nan, har yanzu Mubarak ne yake shugaban ƙasa tun daga 1978 zuwa yanzu. Amma kuma demokradiyya ce ake. Dama su ba ya zaɓe ake na fi sabilillahi ba. Lokacin da suka ba in yayi sai a ce to a tuntuɓi jama'ar ƙasa a ci gaba ko a bari, ta zarce ko ta tsaya. Sai ku fito ku je ku yi, kafin ku fito din su sun riga sun tabbatar da result ɗinsu. Sai ga 99.9% sun ce a ci gaba. Ɗigo ɗaya ne kawai suka ce ba su yadda ba a tsaya. To kaga ya riga a ci gaba kenan. Kaga dimokuraɗiyyar ƙarya kenan. Irin da ake a Egypt da sauran ƙasashe na Laraba ƙarya suke yi. To sai ka samu cewa azabar da suke wa mutane ba kankanuwa wace ba. A hakikanin gaskiya duk wanda zai haɗa kai da arna a yaƙi musulmi da shi cikakken munafiki ne. An tashi yaƙa za a haɗa su da kafiran a yaƙe su. Babu wani dalili da za ka saurara masa, dai shi in ka saurara masa shi zai kashe ka. In ka saurara masa shi zai kashe ka. Ka duba irin ta'addancin da Amerika ta yi a Fallujah. Da gangan Amerika ta yi abin da ta yi a Fallujah saboda wuri ne da an riga an san shi yana da 'yan addini masu riko da addini. Madinatul Masajid ake kiran Fallujah. Saboda a cikin dukkan ƙasar Iraki babu yankin da yake da riko da addini irin yankin Diyala, wanda Diyala ya ƙunshi garin Fallujah, ya ƙunshi garin Ramadi, Sakalawiya da sauransu. Yanki ne na mutane masu riko da addini kuma Ahlus sunna. Da haka sai su waɗancan 'yan barandan Amerika da aka kawo suke ganin cewa na farko dai Shi'a sun goyi bayan su 100%. Sistani, Ayatollah Sistani yana tare da Amerika 100% ko ja babu. To saboda haka sai suke ganin cewa matuƙar akwai wannan yankin na sunna masu ƙarfi, bayan za a kafa wata gwamnati da za ta yi tasiri a Iraki. To ya za a yaƙe su a karkashe su? Kaga yanzu abin da suke kuma bayan duk ta'addancin da suka yi a Fallujah, yanzu kuma suna bin malamai ne masu tasiri ake musu ɗauke daidai a kashe. Jiya ma an kashe wani a cikin gidansa.
Daga cikin council na ulama waɗanda suke malaman sunna wannan ƙasar, wanda su ne suke opposing ɗin ci gaba da mamayar Amerika a Iraki da kuma ƙoƙarin yin zaɓe da ake son za a yi, shine ake bin su ɗaya na karkashewa. To amma abin da suka manta shine wato zai musu wahala su zauna a Iraki cikin kwanciyar hankali, zai musu wahala ƙwarai da gaske. Maganar da ake ɗin nan har yanzu Fallujah ɗin nan fa rabin garin da yake hannunsu, rabi baya hannunsu. Har yanzu yaki ake a Fallujah. To amma suna ƙoƙarin, suna ganin ba martaba America ba ne ba su ci gaba da ba da labarin ana yaki a Fallujah, garin da yake duk gaba ɗaya mul 4 ne faɗinsa. An zo an turo sojoji 15,000, sojojin America kenan, banda sojojin Iraki da suke mara musu baya. Ga sojan sama, ga na ƙasa, ga tankokin yaƙi. A ce garin da yake mul 4 har yanzu sun kasa kama shi, abun kunya ne a ci gaba da ba da labaran. To suna da makirci irin wannan, dan yaƙin da America take yi tana yi da kuɗi, tana yi da makami, tana yi da kafar watsa labarai, sannan kuma tana yi da makirci na 'yan leƙen asiri. Za ku yi jin an ce an kama direbobi waɗanda suke ɗauka, suke jan motoci da suke kawo abinci, an yi garkuwa da su. To dukkan su waɗannan direbobin yawanci 'yan leƙen asiri ne. Amma sai Amerika ta amfani da wannan, to dan me za a zo ana kashe civilian, dan me za a kashe fararen hula? Kuma ƙarya ne, ba wani farar hula. Dukkan su ko da 'yan leƙen asiri ko kuma masu yaɗa kiristiyaniti, duk yawancin su. A'a, ko wanda direban da suka zo din, ana ganin direba ne, direba ne, direba ne, a ƙyale shi ya shiga nan, ya shiga nan wurin. Aka zo ana taro na malamai, kuma shi musulmi ne ma ya zo ya shiga, amma a jikinsa aka samu na'urar da duk abin da ake tattaunawa a wajen tana bayar da saƙonni zuwa kilomita 50. Ana yin rikodin din duk abin da ake tattaunawa a wajen a cikin agogonsa. Irin waɗannan duk suna nan. Saboda haka za a yi ta propaganda suna ai waɗannan 'yan ta'adda ne sun kama fararen hula suna kashewa. To su Amerika baƙaƙen hula suka kashe? A kasancen banza. Su da suke kashe mata da yara ƙanana, mutanen da babu ma abin nan, babu makami a hannunsu suke kashewa. To amma kaga yadda Allah madaukakin sarki ke ta nuna musu kaskancin su, kullum sai an kashe ba Amerika, every 24 hours sai an kashe ba Amurka. Magana ce ta nawa aka kashe, amma ba magana ce ta wai ba a kashe ba. Ba a maganar an kashe ko ba a kashe ba, sai dai a tambaya nawa aka kashe. Wannan shine abin da ake ciki. Kuma kun ga harin da aka yi duka yan kwanaki baya da suka wuce, wanda Amerika ta yi maza carab dan saboda makircinta, ta ce an kai mata hari an kashe mutum 22. Amma su yan gwagwarmaya a website ɗinsu a cikin intanet sun ce sun kashe mutum 160 ne. Kuma Amerika tana ƙoƙarin ta ce ai wai wanda ya yi tayar da bam ɗin wai shigar sojojin Iraki ya yi, ya sanya makamai a jikinsa ya je ya fasa wannan makama a kansa. Kuma ƙarya ne, rokoki ne aka jeho. Su suna ganin a ce an kawo Amerika hari da rokoki daga nesa, ina su ɗan gwagwarmaya suka samu wannan technology? Ba sa son su tabbatar musu da wannan falalar, duk makirci ne na Amerika. Su kuma sai suka kawo abin cikakke a website ɗinsu da hotuna da komai. To kaga wannan na nuna wato za a daɗe ana yi, za a daɗe ana yi. Wato Amerika yaƙin da take ne wato ba ƙanƙanin yaƙi take ba. Na farko sun yadda su yaƙi da kuɗi ko nawa ne, yaƙi da kafar watsa labarai, yaƙi da soja. To a hakikanin gaskiya azzalumar ƙasa ce, kuma za a daɗe ana yi kafin a karya ta. Don ba wai dan bata cancanta a karya ta ba, kamar yadda Abbas Mahmud al-Aqqad ke cewa ne, wa rubbama yakunu al-batilu ahlan lil hazima lakin la yajidu man huwa yastahiqu al-intisar alayhi. Yace duk inda ƙarya take, dukkan sharuɗa na ta karye dama suna tattare da ita, sai dai kawai waye cancanta ya ci nasara a kanta, waye yake da cancantar ya ci nasara a kanta shi aka rasa. Da an samu wanda ya cancanta ya ci nasara a kanta za ta yi mai. To amma idan ba a samu wanda ya cancanta ya ci nasara a kanta ba, za su ci gaba da zama. Yasa addu'o'i da dama za ka ji musulmi suna Allah karya America, Allah ruguza America. Yes, addu'a ce wannan, tana da kyau ƙwarai da gaske. Idan America ta rushe a yau, waye zai mai gurbinta a duniyance? Saudiya? Ku faɗa mu. Kuwait? Sudan? Misra? Kun san idan yau ba America, magana ce ko ta Ingila ko ta Faransa ko ta Rasha ko ta China. Haka in yau ba China, magana ce ko ta Faransa ko ta Rasha ko ta Ingila ko ta India. In yau babu wancan, ma'ana sai an yi wajen ɗoriya nawa kafin ka kawo wata ƙasa ta musulmi ɗaya da zaka ce kila tana da wani nau'i na cancanta. Cancanta ta fuskar tattalin arziki, cancanta ta ilimin addini da ta ilimin zamani, cancanta ta shiri Na cin gashin kai na siyasa da zamantakewar jama'a. Wace ƙasa ce da musulmi take da wannan cancantar rayuwa a duniya? Ko shakka babu akwai musulmi a matsayin mu na ɗaiɗaiku, za a iya samun su zarata a ko'ina kuma a kowane fanni na rayuwa, 'yan bokon musulmi, 'yan arabiyyan musulmi, masu sana'ar musulmi. Amma ina shugabanci ɗaya da zai tattara maka su a ƙarƙashinsa don su zama al'umma da za ta kalubalanci zaluncin duniya? Shi aka rasa. To kaga za a daɗe ana yi, za a daɗe ana yi. Yanzu nan gurin komin cancantar da kake da shi a matsayinka na musulmi, a daidai lokacin siyasar wannan ta wannan mulkin da ake cikin yanzu, baka cikin waɗanda ƙasa za ta yi takacin kafin ka dan kai musulmi ne, da haka ba za ta kawo da kai ba. Ko ba haka ba? Dole ta ɗauki arna fifita a kanka. Kaga musulmi babu shugabanci kenan. Duk gaba ɗaya yanzu mun riga mun rikice a matakin mu na duniya da matakin mu na cikin ƙasa. Mataki na cikin ƙasa duk mun riga mun rikice, tunda da har kaga cewa mutanen mu duk sun yarda cewa ba mu da cancanta, wai ba ma shugabancin Najeriya ba, wannan dama ba a maganar sa, hatta shugabancin Arewa Consultative Forum ba mu da cancanta, sai an samu wani wane ne ko ya kuma ga wani ko kuma wani Sunday a wuri ko wani, to sai an samu waɗannan sannan. Ma'ana dukkan mu, ko ba wani ɗan Kano, ba wani ɗan Sokoto, ba wani ɗan Borno, ba wani ɗan Bauchi, ɗan Jigawa, ɗan Zamfara, ɗan ina ne da cancanta ya riƙe wannan, duk mun sallama. Ma'ana ka san mun zama shirme, mun zama urhukatan nasu fil alam, ababan a kalle mu a yi mana dariya. Saboda me? Saboda ba mu da shugabanci. Muna da ɗaiɗaikun mutane a ƙasa, muna da ƙarfi, amma ƙarfin a tarwatse yake, ba a haɗe yake wuri guda ba. Muna da tsintsiyar da za a haɗa ta a yi shara, amma so ake a samu wanda zai haɗa ta wuri guda ya ɗaure ta don a riƙe a yi shara da ita. To wannan shine abin da ake faman a samu. Kuma galibi shugabanci yawanci ba tsayawa ake a ɗakin taro a naɗa shi ba. A'a, mutum ne zai bayyana kansa a fili ta fuskar ayyukansa har mutane su ji wane ya cancanta ya zama shugaba. Ina fata an fahimta. Lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, dan Allah waye taron da aka naɗa shi? Amma dukkan Ahlus sunna suna jin suna da wala'i gare shi, da na birni da na ƙauye. Har in sun yi rigima kan dan wani masallaci a ƙauye ko a wata unguwa, gani suke ba wanda ya kamata ya warware musu wannan matsala sai wa? Sai shi. Sun gwammace su tashi su tafi Kaduna su je su warware sa. Amma ai ba shi shelanta kansa bai ce ga ni kaza. Ashe shugabanci siffofi ne. To waɗannan siffofin su ake so a samu ko cikin 'yan siyasar mu, ko cikin malaman mu, ko cikin sarakunan mu, kuma su aka nema aka rasa. Shi yasa muka zama kaskantattu a gaban idon abokanan adawa. Allah rufa mana asiri. Ina ga sai mu takaita a haka, kuma ina kyautata zaton daga yau za mu rufe wannan karatu sai Allah ya kama bayan sallah, dan akwai tsammanin zuwa aikin haji. Bai riga ya nuna ba dai, amma akwai tsammani mai yawan gaske. Sannan kuma akwai darussa da aka shirya za a yi a Usman bin Affan tun daga ranar Talata, Talata, Laraba, Alhamis, kila kwana 3, kila ya kai 4, kila 3, kila 4, wanda ya shafi aikin haji, goman farko na Zulhijja, layya, sallar Idi da sauran ababen da suke da alaka da wannan, wanda malamai daban-daban za su yi tarayya a cikinsa insha Allah ta'ala. Saboda haka ga za mu dan dakatar da wannan kenan. Ai na riga na rufe. Kaga kenan babu karatun da ya zo.